Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci.
A cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. A yau dai ga mu ɗauke da wani tsokaci ko kuma mu ce gyara kayanka, wanda 'yan Hausa suka ce baya taɓa zama sauke mu raba. Haƙiƙanin gaskiya dai akwai mutane da yawa waɗanda za mu iya cewa kusan su suke jawa kansu da kansu cece-kuce a kansu. Ba mu san menene dalilin da ya saka suke ƙoƙarin aiwatar da irin hakan ba. Wasu sukan yi tunani suna yin hakan ne domin ƙarawa kansu shura gami da ɗaukaka, domin a ta faman cece-kuce a kansu a kafafen sadarwa na social media. Yayin da wasu kuma suke gani a'a, tsantsar rashin kunya ce ta wasu daga cikin waɗanda suke aiwatar da tsare-tsare ko kuma shirye-shiryensu a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Imma ka kasance jarumi, imma ka kasance mawaƙi, imma ka kasance darakta ko furodusa, imma ka kasance kyamaraman ko kuma ka kasance mai yin kwalliya ko kuma mai ba da sutura da za a sa, imma ka kasance mai rubuta labari ko kuma mai tsara labarin yadda zai wakana. Ko ma dai me ka kasance, wannan kana cikin rukunin waɗanda za a kira 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Hausa Film Industry. Jama'a, kar mu ja ku da nisa, ƙorafinmu ko kuma mu ce wannan harsashe muna yi ne akan mawaƙi Ado Isa Gwanja, wanda ko ba komi shi ma fa yanzu uba ne a gurin wata yarinya wacce ya haifa da matarsa. Amma a duba dukkanin irin yanayin shiga da ya yi a wannan hoto, al'amarin ya ɗauki matuƙar salo a kafafen sada zumunta, yayin da muka tsinci wannan hoto a yayin da wasu suke ta faman cece-kuce a kansa. Wasu suna gani bai fa dace ba, bai kuma cancanta ya ɗau irin wannan hoto ba a matsayinsa na uba kuma miji ga wata wadda kuma take da dangi, wadda kuma ko ba komai an san ɗan turka-turka da aka samu da ƙalubale kafin a kai ga matakin aurensa, wadda sai da 'yar gidan lamba ɗaya wato ta shiga cikin maganar sannan aka iya lamincewa auren ya iya wakana. Kasancewar wannan ba wani abu ba ne, wato duba ne da irin yadda mutum ya bayyana kansa da kuma yadda yake so a gan shi da yadda yake so a ɗauke shi da kuma yadda yake so al'umma su fassara shi ko kuma su ɗora shi akan mizanin mahangarsu. Hakan ce ta saka dai wato aka samu wancan tinja-tinja, domin kowa da irin nasa mahangar da kuma fahimtarsa akan yadda al'amarin wasu jaruman ko mawaƙan yake wakana. To haƙiƙanin gaskiya wancan ya kamata ya zama aya, wato kuma ayar da za a rungume ta hannu bibbiyu domin me a gyara abin da aka yi na baya da masu kyau. Wato a aikata wani al'amari da idan ka je neman wani abu ko nema wani wani abu, za a kalli wannan abun naka na gari domin a baka shi ba tare da sai an yi togaciya ko wani ya tsaya maka a matsayin garanto ba, wato ya tsaya maka a matsayin wani jigo ko garkuwa wanda shi aka kalla aka yi al'amarin ba kai kankin kanka ba. Abun kunya ne ga dukkan kowane ɗan adam ya zamana cewa ba shi da wani abu da za a iya kalla a yi wani al'amari domin sa, sai dai a kalli wani a yi domin sa. Wannan yana nuna kimarsa da mutuncinsa da muhibbarsa bai kai ba kenan. Don haka ko me muke yi, mu ringa sara muna duban bakin gatari, mu ringa kallon me zai je me zai dawo, imma a yanzu, imma a gobenmu, ko kuma a lokacin da ba ma ankare ba, ko kuma a lokacin da muke tunanin mun aikata mun manta. Amma shi tarihi baya manta komi, yakan dawo da komai dalla-dalla kamar yadda aka aiwatar da shi tamkar a ƙarnin da aka aiwatar da shi. Don haka kiranmu ga kowa da kowa, ba ma shi kaɗai wanda yake aikata hakan ba, kowa ya zama cikin taitayinsa, kasancewa kiwon mutum ake a halin yanzu ba dabba ba.